Hannun jarin ya tara masa. Shi yasa shugaba akan bata kenan yana da zunubinsa da zunubin wanda kuma suka bi shi tare da su ma da a ba su zunubin, ba hana su zunubin da a yi ba. Dukkan su batattu ne, amma dai wannan yana da abin da koyarwansa ya jawo masa bayan abin da shi kansa ya aikata. Kama anna na'ima a'immatul huda, kamar yadda kuma ni'iman da za a yi wa shugabanni akan shiriya, wa ru'asa'ihi, da jagororin shiriyan, a'zamu min thawabil atba, shi ma ladan yafi na mabiya. Da haka duk wanda ya zamo shi kuma jagora ne akan shiriya, shi ma haka nan in aka tashi bashi sakamako, sakamakonsa zai ɗara ma na mabiyansa. Ina fata an fahimta. Sakamakonsa zai ɗara saboda shi ma ya bar hannun jari na alkhairi, ya zamo ya yi aikin alkhairi, ya koyar da wasu aikin alkhairi. Da haka duk aikin alkhairin da suka yi, ana ba da kyakkyawan aiki 10 ne, shi ma in aka ba su 10, shi ma da a ƙara masa 10 akan nashi. Ina fata an fahimta. Don haka jagoranci akan komai yana gadarwa mutum da samun ƙarin ninki na ayyukan da shi ya aikata da kansa. In alkhairi ne, za a ninninka maka saboda wanda suka bi ka akai. In sharri ne ma, za a ninninka wa mutum saboda waɗanda suka bi shi akan wannan sharri ɗin. Allah ta'ala ya kare mu daga koyar da waɗansu ayyuka na sharri. Allah ta'ala ya ce: allazina kafaru wa saddu an sabilillah, lalle waɗanda suka kafirta suka kuma kange waɗansu mutanen daga hanyar Allah, zidnahum azaban fawqa azab, za mu ƙara musu azaba sama da azaban iya zunubinsu, bima kanu yufsiduna, saboda barnan da suka yi. Da haka tunda sun yi jagoranci akan barna, to azaban su da ninninka. Fa hadhihi al-ayati wa nahwiha, mala ya ce waɗannan ayoyi da makamantansu, dallat ala anna sa'ira anwa'il mukaththibina bi ayati Allah, suna nuni akan cewa lallai sauran nau'ikan mutanen da suke ƙaryata ayoyin Allah, mukhalladuna fil azabi, to lallai su masu dawwama ne a cikin azaba, mushtarikuna fihi wa fi aslihi, da su dawwama, za su yi tarayya a ciki kuma za su yi tarayya a cikin can ƙololuwan wutan, wa in kanu mutafawitina fi miqdarihi, ko da a ce kuwa a cikin wannan barnan da suka yi na ƙaryata ayoyin Allah din sun zamo wasu sun fi wasu, bi hasbi a'malihim wa inadihim, gwargwadon aikin su da tsaurin kansu, wa zulmihim, da zaluncin su, wa iftira'ihim, da irin ƙaryan da suka ɗauka suka jingina wa Allah. Wa anna mawaddatihim allati kanat bainahum fi dunya, wa anna mawaddatihim, kuma lalle ƙaunar da suka yi, allati kanat bainahum fi dunya, wanda ta kasance a tsakanin mabiya da waɗanda ake bi din a gidan duniya, tanqalibu yawmal qiyamati adawatan wa mala'ana, to ranar kiyama za ta juya ta zamo kiyayya da tsineneniya. Shi yasa duk wanda zaka kulla alakan mu'amala da ƙauna da soyayya da shi, to ka tabbatar akan dokar Allah ne. Idan aka gina ta akan barna, to an tashi kiyama da yi tsineneniya. Duk yadda a yau kake ganin 'yan duniya da 'yan siyasa gurɓatattu da aka ga yau ana tare da mutum, gobe sun dawo suna tona asirin juna, suna tsineneniya, to wallahi ƙaramin abu ne, sai a lahira za ka ga wannan abu. Duk wanda ka kulla wata alaƙa da shi, kuke wani hidima da shi wanda ta saba wa Allah, to ranar lahira sai an yi tsineneniya. Wannan yana la'antar wannan, wannan yana la'antar wannan, wannan yana tsine ma wannan, wannan yana tsine ma wannan, wannan yana kira ma wannan masifa, wannan yana kira ma wannan masifa. Haka za a yi. Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Allah madaukakin sarki ya ce duk waɗanda suka yi soyayya a gidan duniya, in an tashi alkiyama sashin su za su zama makiyan sashi, sai wanda suka yi soyayya akan tsoron Allah. Da haka duk wanda kake mu'amala da shi, in dai babu faɗa wa juna gaskiya, babu kartsar dokan Allah a mu'amalan, to wallahi a wargaza ta. In ba haka ban a tashi kiyama, to tsinene ne za a yi tsakanin wannan din da wannan. Wannan alƙawari ne na Allah. In kaga mutane sun tashi sun yi soyayya a duniya, sun tashi a lahira babu tsineneniya, to akan faɗa wa juna gaskiya suka yi. Amma in dai ba akan faɗan gaskiya ba ne, ba akan addini ba ne, akan son zuciya suka ginu ko ɓarna, to wallahi sai sun tashi ranar kiyama suna tsine wa junansu. In suka ga tsine wannan ya tsine wannan ya tsine, Allah ya umarci mala'iku su tattara su, su yi wuta da su. Ba ruwan Allah da wannan abin, domin tun a duniya an faɗa mana cewa me ana yin ƙauna ne don Allah.
Har ma aka faɗa, manzo sallama ya faɗa mana daga cikin abin da ke sa mutum ma ya ɗanɗani zaƙin imani shine sai ya yi so don Allah, ya yi ƙi don Allah. Ka yarda da mutum don Allah, ka yi fushi da shi don Allah, ka mara wa mutum baya don Allah. Duk waɗannan abubuwan don Allah ake yin su. Yana cikin kurakuran da har wasu malaman da aka ji suna yi wai akan kuɗin 'yan siyasa. Ba daidai ba ne. Mutum ka san bai cancanci ka zaɓe shi ba, sannan ya zo ya baka kuɗi akan dan ka yadda za ka zaɓe shi, kuma wai ka karɓa sai ka je ka zaɓi wani. Wannan cin amana ne. In ya zo ya gama bayanansa, ya zo da duk abin da ya zo da shi, in ya gama bayaninsa, tunda ka san kai tsakaninka da Allah iya fahimtar da kai wannan bai cancanci a zaɓe shi ba, kai ba za ka zaɓe shi ba. In ya gama bayaninsa, ya ɗauko abin da ya bayar, ya ce masa, "A'a, wannan abin ka je da kayanka." Amma kana jin nauyin, sai ka ce masa, "Saboda ni har yanzu ban yanke shawarin wa zan zaɓa ba." Amma da kai mai iya tallatawa ne, ka ce, "Har yanzu ban yanke shawarin wanda zan tallata ba, da haka yanzu ka je da abinka, dan baranci kuɗinka alhali ba zaɓenka dan yi ba." To kuma ma balle ga hadisi na manzo Allah sallama. Manzo sallama ya ce dukkanin mutumin da ya mara ma wani shugaba baya saboda wani abu na duniya, yana daga cikin mutanen da in an tashi kiyama Allah zai yi fushi da su, Allah ba zai yi zance na rahama da su ba, kuma zai musu azaba mai raɗaɗi. Hadisi ingantacce. To yanzu kuma ba akan haka ake karɓar kuɗaɗen 'yan siyasan ba? To wallahi mutum ya ci wa kansa masifa. Harkan shugabanci ya wuce a mara wa mutum baya dan abin da zaka amfana kai, sai dai ka mara masa baya don manufan addini da al'umma. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Abin da muka karanta muka dace da daidai, Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a ciki. Abin da yake na kuskure, tuntuɓan harshe, ƙarancin ilimi, Allah ta'ala ya gafarta mana. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka, wannan ƙasa tamu, Allah tabaraka wa ta'ala ka kawo mana ɗauki. Allah ta'ala, irin waɗannan musibu da ake ta kunnowa cikin al'umma na rashin zaman lafiya da ƙuntatawa al'umma da jagoranci na rashin tausayi da sa mutane a rashin tabbas, ya Allah muna roƙonka, Allah ta'ala ka tausaya mana, Allah ka kawo mana mafita. Allah madaukakin sarki ka kawo mana mafita. Allah madaukakin sarki ka isan mana akan sharrin waɗannan azzalumai da suke zaluntar mu. Allah ka isan mana akan sharrin waɗannan azzalumai da suke zaluntar mu. Ya Allah madaukakin sarki, wannan haraji da aka kirkiro shi wanda zai cutar da mutane masu rauni cikin bayinka, ya Allah mun barrantar da kanmu, ba mu yadda da shi ba kuma ba ma ƙaunarsa. Ya Allah, kada ka kama mu da laifin waɗannan azzalumai. Allah, kada ka kama mu da laifin wawayen cikin mu. Ya Allah madaukakin sarki, muna roƙonka, Allah ta'ala ka kawo mana canji na alkhairi a cikin wannan ƙasa tamu. Allah ka kawo mana canji na alkhairi a cikin wannan ƙasa tamu. Allah madaukakin sarki ka ji kan magabatanmu waɗanda suka mutu musulmi. Mu kuma Allah muna roƙonka ka azurta mu da kyakkyawan ƙarshe, ka karɓe mu a bisa aiki mafi soyuwa a gare ka na alkhairi. Allah madaukakin sarki ka ba marasa lafiyar mu lafiya, mu kuma Allah ta'ala ka yi wata mu lafiyan albarka. Waɗanda suke cikin halin tsanani da kunci, Allah madaukakin sarki ka kawo musu sauƙi. Waɗanda aka suke cikin wadata, Allah ka ba su ikon amfani da daman wadatan da suke da shi wajen hidimtawa bayinka da addininka. Yana da kyau mu sanya mu yi addu'a, mu sanya bawan Allah da ya wannan aiki na sabanta fentin wannan masallaci, shi ma mu yi masa addu'a na alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Duk da ana kan aikin ba a ma kammala ba, Allah ya saka masa da alkhairi da shi da sauran yan uwa da suke taimakawa akan ayyuka na addini da taimakon bayin Allah. Allah muna roƙonka, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka maye musu gurbin abin da suke ciyarwa da ninkin ba ninkin sana alkhairi. Allah madaukakin sarki ka tabbatar da mu akan wannan addini na musulunci. Allah ta'ala ka azarta mu da nutsuwar zuciya. Allah ka azarta mu da nutsuwar zuciya. Allah ka kare mu daga dukkanin fitintunu waɗanda suke fitar da mutum daga cikin hayyacinsa. Wa sallallahu wa sallama wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.
Jazakumullahu khair.